Gonar kaji irin wannan na fuskantar barazanar durƙushewa a arewacin Najeriya. Duba da yadda farashin kayan abinci da magungunan kiwon dabbobi dangogin tsuntsaye suka yi tsada.
Ba mu da kuɗi mu ba su abinci yadda ya kamata. Yana damun kaji din, ba ma samu kwai yadda ya kamata, domin abinci ne yakan sa su yi kwai, su zuba kwai yadda ya kamata.
Baya ga farashin da ke wa gonakan kajin tsada, matsalar tsaro da ke addabar arewacin Najeriya ta ƙara ta gayyara fannin. Lamarin da ya kawo ƙarancin kaji da ƙwai da ɗan adam ke buƙata dare da rana, musamman ma a Najeriya.
Mun rasa ya ne za mu yi. Ga nan ma muna so mu sa kaji, amma babu kuɗi, ba kuɗi abinci, domin muna ba kuɗi yadda muna nema taimako, a yi mana taimako a nan. Ga muna nan muna so mu sa kaji, amma muna roko a yi mana taimako domin mu samu mu sa kaji, domin business namu ya samu cin gaba.
Wasu gidajen kiwon kaji makamantan wannan da dama ne suka rufe ƙofofinsu saboda tsananin fargaba kan makomarsu ta kiwon dabbobin. Wasunsu kuwa na cikin yanayi ne irin na rashin tabbas. Ƙarancin ƙwai da tsadar 'yan tsaki na firgita masu sana'ar, batun da suka ce dole ne sai gwamnatin Tinubu ta kalle su da idon rahama.
Ɗan da yawan ɗan kazan nan fa, ɗan kazan nan fa yanzu 2,000 suke cewa. Ana saye, ana saye, dan wani in zai mutu ya je ka kalle shi kawai ka zubar, ka zubar dubun ka biyu. To wannan ƙalubalen da shi sa manyan manyan masu gonaki da sauran waɗansu duk suka watsar da abin ne. Kaɗan ne suke wannan ɗan kiwon yanzu da muke ɗan samu, ko muna ɗan samu da muke zuwa mu ma muna kalan, muna ci da iyalanmu da shawarar makarantar 'ya'yanmu.